Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji a hukumance yaƙin neman zaɓen shugaban kasa da 'yan majalisar tarayya ya fara daga ranar 19 ga watan Agustan 2026, yayin da ya rage sauran kwanaki 150 a gudanar da zaɓen shugaban kasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A ranar 19 ga watan Agusta na 2026 aka fara yaƙin neman zaɓen kujerar shugaban kasa da na 'yan majalisar dokokin tarayya, yayin da kwanaki 150 kafin gudanar da babban zaɓe da aka tara gudanarwa a ranar 16 ga watan Janairu na 2027. Fara yaƙin neman zaɓen ya nuna Najeriya ta shiga muhimmin matakin shirye-shiryen babban zaɓen 2027, inda 'yan takarar jam'iyyun siyasa za su fara gabatar da manufofinsu da masu zaɓe tare da neman goyon bayansu. A wani hannu kuma za ku ji ministan tsaron Najeriya Christopher Musa ya yi gargaɗin cewa wani tsari da dabarun tsaro ba zai iya tabbata cikin cikakken zaman lafiya a lokacin zaɓen 2027 ba, matuƙar 'yan siyasa suka zaɓi amfani da tashin hankali wajen cimma manufofinsu. Musa ya bayyana cewa samar da zaman lafiya ba nau'in jami'an tsaro kaɗai ba ne, domin halayen 'yan siyasa da yadda suke gudanar da harkokin siyasa na da matukan tasiri wajen tabbatar da zaman lafiya kafin lokacin da kuma bayan zaɓe. Ya ce idan 'yan siyasa suka guji tunzura magoya baya, amfani da kalaman kiyayya da kuma tayar da rikici, hakan zai taimaka matuka wajen tabbatar da sahihancin zaɓe cikin kwanciyar hankali. Ministan ya jaddada cewa jami'an tsaro za su ci gaba da yin aiki tare da kare rayuka da dukiyoyin al'umma da tabbatar da doka da oda, amma nasarar wannan ƙoƙarin zai fi ƙarfi ne idan 'yan siyasa suka sanya zaman lafiya a gaba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.